Shi kake gana baka sanin halin shi, amma idan ka matsa kusa da shi, mutum ne na farko mai son al'ummarsa, mutum ne na biyu mai son ya ga jama'iyyar da yake yi ya ga ta samu ɗaukaka a ta kowace hanyoyi. Hanyoyin su ne ta hanyar taimakon al'umma, domin ita siyasa ba za ta ginu ba sai ka ɗora ta kan turbar kai da kake jagora, ka saki jikinka da al'umma. To Alhaji Ibrahim Masari da tun kan ya samu wannan damar mun san waye shi, da kuma Allah ya ba shi damar kuma muka zo muka gani, tunda duk a tsarin siyasar mu yau da muke a kafa, duk wani wanda ke da kima a siyasa da zai iya yin wani abu a cikin mazaɓar shi, yana tabbatar maka ba wanda Alhaji Ibrahim Masari bai san shi ba, in dai jigo ne ya isa. To haka kuma in ya tashi taimakon shi da an san takaddun mutane da yake da yadda yake ba mutane ayyuka a gwamnatin tarayya, to wannan ya nuna mana cewa a halin shi kaɗan kenan ma. Domin wallahi ina tabbatar ma idan abin ya ci gaba, ba mu san abin da zai za mu al'ummar jihar Katsina da arewacin Najeriya za su amfana da wannan kujerar tashi. Domin ko babu komai za ka ga idan ya tashi list, to za ka gane yana tare da mutanen kenan, da kan shi zai zauna ya gane su waye suke da buƙata, su waye suke da buƙatar taimako. Kuma idan ka to wajen al'umma kuma a gine-gine ko kuma kawo arziki a gida, yanzu za ka yi mamaki, yanzu idan ka je unguwarsu a nan Masaruwar take, unguwar na Banji, to za ka yi mamakin makarantu tun irin na constituency project da ake badawa. Za ka ga in ya samo wani wurin ma daga wata uwar duniya wani sanatan zai bashi, kuma ya ce ya bashi dama ya je ya gina duk inda yake so a Najeriya, sai ka ga ya kawo abin a yankin su. To idan da bai da wannan kishin, ai ba za ka ci gaban ma da yake ciki bai samun shi wallahi. Kuma yanzu in ka taho yanzu makaranta na nan a ta koyar aikin gona da ya kawo mana ta gwamnatin tarayya, ga ta nan za a kama za ta ci gaba da abubuwan da za sa al'umman wannan yanki namu su samu ci gaba. Domin idan ka taho ko ɗaukar ma ƙananan ma'aikata da za a yi makarantar, kusan 70% za ka ga mutanenmu ne za a ɗauka wanda suke wannan area, local aiki da za a yi a wurin ba na takarda. To ko ba wannan kaɗai ka tsaya mutanen da zai neman ma aiki yi, ai za ka yi mamaki. Yau in ka taho hanyar mace ta shiga garin su, za duk in tabbatar maka ne tun Malam Dikko Umar Radda nasu ne dan ya bashi ita yayi, yanzu kuma ya zo ya ƙara buɗa ta, za ta tsallake ta shiga Bakori har ta zo Tsida. Domin idan ka je ka ga aikin gadar da ake wani gari da ake ce mai Bagudu a cikin ƙasar Masaruwa, shine bodan mu da Bakori Local Government. In ka je ka ga wani wakeken rahi da mai suna Kadabu, wallahi rahin za ka yi mamaki. Idan ka je ka iske kayan aiki yanda aka zube, za ka yi mamaki. Duk ta sanadiyar in ba dalilin shi da aka samu a wannan lungun ba, duk irin wannan ayyukan wallahi ba za su. Yanzu idan ka taho, in na ware ma lissafai irin masallacin Gozaki, ga yana an kashe wajen over 400 million, an gama buɗe shi kawai za a yi. An je an yi na Gozaki, ai na Dutsen Kura mun je an buɗe shi, shi ma complete ne masallaci aka rushe aka gina. Ya ba da wani a Jange, shi ma mun je an buɗe shi. Duk masallaci ne wanda za ka ga miliyan 100, 200, 300 haka yake gina su. Yanzu ga wani nan ya ɗauka a garin Malumfashi, unguwar da nake zaune. To ina tabbatar ma an ba da shi wajen miliyan 500. Ka je kai kallon katafaren masallacin sama da ƙasa ne. Mutane community sun fara sun kai inda suka kai, ya ansa dan ya assasa. Yanzu in ka je masallacin ka ce a garin Abuja ake aiki. An kama tun da aka kama aikin nan ba ji ba gani. To ko babu komai mutumin da Allah ya bashi arziki ya koma akan ɓangaren al'umman shi da addinin shi, wannan hujja ce cewa wannan ɗin nan mutumin kirki.
Idan muka dawo nan gida jihar Katsina, gwamnan jiha Malam Dikko Umar Radda yana ƙoƙari na ganin an samar da tsaro. A nan ɓangaren kuma Honorable, ba mu sani ba ya za ka bayyana ƙoƙarin shi Malam Dikko Umar Radda wajen samar da tsaro?
To, ɗan jarida, kayan magana tsaro, ni ɗan majalisa ne na dokoki na jihar Katsina. Ni na san aikace-aikace wanda gwamna ya kawo ma jihar Katsina a shekara 2 da wasu watanni da wallahi yana tabbatar ma da mutumin nan ba mutum ba ne wanda Allah ya kawo mana mai son al'umma. Wallahi abubuwan da za ka gani za ka ga ba haka suke. Amma mu muka san irin aikace-aikacen da ake kuma wanda yake tahiya kai tsaye ga al'umma.
Shi yasa nake nunawa cewa shi mai girma gwamna, an dai a haka za a je a yi takara. Wani ya tunanin ya fito daga jam'iyyar adawa ya buge mana shi, to labarin banza suke. Wallahi baka da abin da za su, domin talakan Katsina ya yarda da shi.